Wai shin kana kina duba abin da yake faruwa a UG Channel TV?
Aski wajibi ne in aka yi wa ɗan jariri aski, za a biya kuɗin sumar da awo ne na zinare. Za a ɗora suman a kan sikeli, nauyinta sai a gwada da nauyin zinare, sai a biya wanzamin. Kuma in ba haka aka yi ba, ba a biya shi ba.
Yawwa, a ɗan sa baban Malam Manir.
Na'am, malamin ko? To
Shi ma dai an yi masa aiki.
Aikin ne shi ma, to Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Ka gani ko? To shine sai suke cewa to mafita a nan, maimakon kai aski, kaga wanzamai da dama suna bin mutane bashi. Sai dai ce wannan shine haƙƙin wanzami, kaga ba a biyan sa, kuma in ba a biya shi ba yana bi. Sai dai in ya yafe, haƙƙinsa ne da Allah ya yanka masa. To shine a lokacin da aka yi da mai ce sai yake cewa to kaga mafita a nan, a ƙyale askin mana. A yi bayan an abin nan. In aka yi suna aka kammala, in dai wannan rana ce aka yi ma aski, to biyan mai aski kuɗin aski shine wannan awan sumar da awan wannan zinare. To sai da ya ce to a bar askin mana bayan suna a yi. Kaga sai aka samu mana mafita. Da bai faɗa ba fa jama'a. To lokacin da sai da wannan magana an yi tambaya? Kaga ba a tambaye an ce ya za a yi ba. Take ya faɗa kuma take ya fidda hukuncin, saboda ya san an riga an shiga.
Gaskiya.
Kuma mutum zai tuna ba su sukan ka da. Ƙila har ni ma da aka min ƙila ba a wannan man an biya wanzamin da hakan ba. Ka gani ko? To shine ce in ka batta baya sai a zo a yi masa aski kuma na irin haka da ake. Wanda za a zo a aski ka bai mutum ko wanzami ₦50 ya aske kanya, wani ma da ya zo ya ce nawa ne aski. To kaga wanzamai da suke aski yanzu a ba su a 200 ko da tsaba a murfin langa in ƙauye ne ko da ɗan naman da aka haka da ɗan sabulu. Kaga ashe duk su sun shiga gaban Allah. Ba haka Allah ya ce a yi musu ba.
Malam, kuma akwai wata al'ada da na ga da ɗin ana yi, amma yanzu na ga ba ma a yi.
Eh.
Dan aka yi askin ma.
Eh.
Duk da dai ana tattara wanzamin ƴan wayansu abubuwa, ana mulmule shi a cure shi.
Kuɗin ana aski ba? Cure ita. Eh.
Kuma sai a huda, sai a sa zare, sai a rataya a rana.
Shi ɗan. To kaga wannan an yi kwana da wannan in an mulmule ɗin. Da aka mulmule ta yanzu me ya rage?
Awo.
Sai a ɗora ta. To tunda ba awan ko sai shi kenan sai a yi kwana da abin kuma sai a yi wani abin na daban da ita. To wannan dai shine kaga sirrin abin da ya shafi suna. Tun daga nan ka tunda muka ji sai ya zama muka rufe ma aski. Wani lokacin ma in mace ce ma sai ga ma gashin ma ya miƙe ma haka kuma ma ba sai an abin nan ba. In namiji ne dai bayan an ɗan samu lokaci kuma sai a yi masa aski. To kaga an huta. Wannan abin da muka faɗa kaga mafita ce ga kowa da kowa nan ko in muka jijji. Kuma haka tun lokacin da sai da ya faɗi wannan magana ƴan uwa an samu mafita sosai. Amma in ka sake ras suna wanzami ya zo yi wa ɗanka aski, to ka kira kanka ruwa. Kuma ba batun wai shi bai sani ba. Kai ai ka sani. Saboda haka in ba ma sai ka kira wanzami ba. Ƙila wani ya ce to kuma abin da ake cirewa na wuya da sauransu ba. Shi ma duk ɓanna ce ai. Ka gani? Shi ma ɓanna ne. Abubuwa ne da daman gaske da suka shafi halittar mutum. Na ce Malam Ibrahim Abdullahi, bari in faɗi sunansa, mai karatun fiƙihu a Alwilaya. Ya ce mini lokacin da ya je Iran wata rashin lafiya ta kama shi a baki ne, ina ko haƙori ne ko wani abu. Da ya je asibiti ya suka haska bakinsa. Sai suka ce mun mamaki mutum da harshe ɗaya. Shi ne Malam Ibrahim ya ce har na yi mamaki, ya ce ah to harshe nawa ne, ni ba maciji ba. Harshe nawa ne dama mutum da shi. Malam Ibrahim ya ce sai aka ce mana harshe na ɗaya ne. Na ce ah harshe ɗaya. To akwai wani dama? Ce akwai wani. Sai aka ce je zo da ɗansa. Sai zo da Aƙil, yana da ɗan Aƙil. Sai aka haska maƙogwaro a can. To kuma mun ga ɗanka shi harshen sa biyu, kai kuma naka ɗaya. Malam Ibrahim ya ce to nan ne idraki. Sai suka ce ai mutum yana da ƙaramin harshe wanda shine yake taimakawa muryarsa. A can ciki kaman beli. Wanda suka yi wasa irin na ƙauye ana yanka kara da malgo ko akwai Sarewa da ake yi an huda ta ana barin wani abu ɗan furkaki da ake ce masa beli, wannan ka busa shine yake zaƙaƙa magana yake saita ta.
Sarewa ba? Eh,
To shi ma ita ma murya Allah ya mata irin wannan abun ai.
ana ɗaure shi da zare ma wani lokaci.
Shine ka san ba Irani da ya ce masa ai mu ana yankiya ne, ya ce ya shi sa 'yan Najeriya muryoyin ku kaman ganga.
Gwangwara.
To kaga ashe kashe mana murya ake. Wannan duk su suke girbe harshe ɗaya ƙarami. Ba fa ina cewa wanzamai kar su ci abinci ba ne, amma dai wannan Tabbas wannan abubuwan matsala ne na gaskiyan gaske. Ba a cirewa mutum ƙaramin harshen nan. Sai a ce wa hakkin wuya ne. Wani yaro yana shan ruwa yana ƙwaruwa. To ai haka yake wajen. An karo da yanda yanayin yake. Hankalin ya kamata ne ga uwa ita sai ta gane yanzu me ya kamata ta rinka bashi. Tunda nasa bai ƙarfin da komai za a danna masa fura da nono da kunu mai ɓarza ka zuba masa. Ka san ai dole a sami in banda ma Allah ya sa masu aikin kilinin a ciki suna kuɓutar da abubuwan. Ko amma kai ne ka zama babba yana ma motsi da kansa. In ka ji amma ba daidai ba ka dinga amma in aka ji ɗan jariri yana kaki. Ai kaga uwa ma ta ce anya ko wannan yaro ko to kai ko zaka iya kaki ka girgiza duk hikimar da zaka yi ka tofar. To in mace ta aje ɗan jariri da tsumma ya ce yanzu za ka ga ta ruga da gudu wanda ce kai wallahi wannan ba ƙaramin yaro ba ne. Babba ne. To irin wannan duk mun gashi ne saboda kaga ya shafi al'amarin lafiya da su kansu wanzamai ta can ɓangaren an danne musu haƙƙi, ta nan kuma sun shigo aikin da ba nasu ba suna yi. Al'ada ce gaskiyar magana ba abin gannan ba ne ba, amma su kaciya da sauransu duk ana yi, an gani ko? To shine